Alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gani ta ma an mata har 12 missed call, da yake wayar na silent shi ya sa ba ta ji. A tsaye ta same shi lokacin da ta kawo mishi wayar, sai ta miƙa mishi tare da faɗin, har ma ta kira ashe, duk ban ji ba. Miƙa hannu ya yi ya karɓa yana dubawa ya ce, ta ya za ki ji bayan ke da kanki ba ki san inda kika cusa wayar ba? Yana gama maganar ya miƙa mata ya ce, sa ta a caji, na ga ma 1% ya rage, dab yake da ɗaukewa. In ya ɗan yi cajin sai ki yi kiran, bari na miki BTU ko na bari sai na dawo? A'a, yanzun. Ta ba shi amsa da sauri. Har ya juya zai fita sai ta dakatar da shi da faɗin, yaya please kar ka daɗe. Murmushi ya sannan ya dawo baya a hankali zuwa inda take ya ce, kar na daɗe kika ce? Da kai ta ba shi amsa, sai ya ce mata, saboda me yasa? Tsoro nake ji ni a gidan idan ni kaɗai ce. Idan na fara fita ofis fa? Raka ka zan na yi ai kullum. Murmushi ya sake yi tare da kai hannuwansa ya ja kumatunta kaɗan, sannan ya juya ya nufi ƙofar fita. Har ya kusan fita daga falon sai ya ce mata, me zan kawo miki? Berries da pineapple. Ta ba da amsa da sauri. Da kai ya amsa mata kawai, daga nan sai ya sa kai ya fice zuwa harabar gidan. Hannun shi riƙe da makullin motar shi. Ko da ya shiga cikin motar bai tada ta ba sai da ya tabbatar ya mata BTU ɗin kafin ya tada motar tare da danna horn. Wani ɗan guntun Bayarabe ne mai gadin shi ya zo da gudu ya buɗe masa gate ya fice daga gidan. A kwana na huɗu da auren nasu, da dare suna cikin bacci Tima ta ji tamkar ana tashinta a baccin. A hankali ta buɗe idanunta sai kuma ta ji tsoro ya shige ta. Karab ɗaya zaune ta tashi a firgice tana rarraba idanu tare da yin salati a cikin zuciyarta. Matsawa ta yi jikin Mahmud ta sake kwantawa tare da shigewa cikin jikin shi kamar wata ‘yar bebi ta yi luf, amma still sai ta ji hakan bai yi mata ba. Ji ta yi zuciyarta na fusgarta zuwa wani abu daban da ya girmi tunaninta. Hakan kuma sai ya sa tsoronta ya sake ƙaruwa. Danne fuskarta ta ƙara yi sosai a jikin katifar, haka zalika ƙafafunta da hannayenta duk ta dabaibaye su a jikin Mahmud ɗin. Dole ta sa Mahmud sai da ya farka daga baccin da yake yi. Yana farkawa kuwa idanunsa ya sauka a kanta. Mamakin abin da ya sa ta yin hakan ya yi, sai kuma ya ji jikinta da ɗan ɗumi kaɗan. Tunani ya yi ko ba ta jin daɗi ne, ƙila ko zazzaɓi ke damunta. Yunƙuri ya yi da niyyar tashi sai ya ji ta ƙara ƙanƙame shi kamar mai tsoron kar ya gudu ya bar ta. Fatima, ya kira sunanta a hankali a daidai kunnuwanta yanda ya tabbatar za ta ji shi. Tima kuwa ba ta amsa ba sai ma ƙara yin luf da ta yi tana mai ƙoƙarin cusa kanta a ƙirjin shi. Me ke damun ki ne, Fatima? Shiru ba amsa. Zazzaɓi kike ji ne? Ya sake tambayar ta yanzu ma shiru, bai samu amsar tambayar shi ba. Mahmud bin ta yi da idanu, mamakin shi na ƙara yawaita. Ganin ba za ta yi mishi magana ba sai ya koma ya kwantar da kansa a kan filo. Ya bar ta a yanda take so ɗin. Ya ce ƙila sanyi take ji ne shi ya sa, don in ba haka ba ya san Fatima ba za ta yi haka ba. Tunda ba yau ne farkon ranar da suka kwanta tare da ita ba. Bai wani daɗe da kwantar da kanshi ba ya ja hannunta a kan ƙirjin shi tana shafawa a hankali. Rintse ido ya yi tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne? Me ke damun Fatima? Kar dai ina shiga haƙƙin Fatima a zamanmu da ita ba tare da na sani ba. Amma har yaushe Fatima ta yi wayon da za ta san haka? This is unbelievable. Tunaninsa ya yanke ne lokacin da ya ji numfashinta a wajen kunnen shi. Ga dukkan alamu ta yi nisa a cikin yanayin da take ɗin. Don ko da ya ɗan matsar da kanshi ma sake biyo shi ta yi. A firgice ya miƙe tare da ƙarfinsa sanadiyyar wani sabon salon da ya ji take ƙoƙarin yi. Dafa kai ya yi tare da zuba mata idanu, ya ga yadda hannunta ke yawo a kan gadon a inda ya ɗaga. Dukkan alamu shi take laluba. Fatima, Fatima, tashi ki ji. Tashi ki gaya min me ya faru, me ke damun ki? Ya yi maganar yana mai kusanta kanshi da kunnuwanta yanda ya tabbatar za ta ji shi da kyau. Ko da kuwa baccin me take yi dole za ta ji shi. Amma ga mamakinsa ko ta nuna alamun ta ji an yi magana da ita ma ba ta yi ba. Balle ya sa ran za ta bi umarnin da ya ba ta. Ganin haka sai ya sa hannayen shi ya tada ta zaune. Tana tashi zaune sai ta yi lu ta dawo ta kwantar da kanta.
Ya dafe duk abin Fatima ya bi ya ɗaure masa kai gaba ɗaya, ya ma rasa me zai yi mata. Ji yake tamkar ba Fatima ba ce, kamar ba Fatiman shi ba. Tamkar an canza masa ita haka yake gani. A sanin da ya yi wa Fatima ma sam ba ta da gigin bacci, balle ya ce ko mafarki ne ko kuma gigin baccin ne ya sa ta yin hakan. Shi ma kawai sai ya sa nasa hannun ya rungume ta izuwa jikinsa. Ya jinginu da jikin fuskar gadon yana shafa bayanta a hankali. A haka bacci ya ɗauke su gaba ɗaya har zuwa asuba. Da asuba da ya tashi sai ya gyara mata kwanciya a hankali yanda ba zai farkar da ita ba. Sannan ya je ya yo alwala ya tada sallah. Bayan ya idar, addu'o'i ya dinga jerowa yana roƙon Allah ya sanya zaman lafiya da fahimtar juna a tsakaninsu. Allah ya tabbatar da alkhairin da ke cikin wannan auren, ya kuma kawar musu da sharrin da ke ƙunshe da shi, kuma ya shirya masa mahaifiyarsa shiriya na gaskiya. Sai da ya idar da sallah kafin ya je ya tashe ta don ita ma ta yi nata sallar. Yana tashin ta kuwa tashi ta yi zaune tare da jero salati tana kallon sa. Kanta ta ji ya mata nauyi sosai, sai ta sa hannu ta dafe kanta ta yi shiru tare da sunkuyar da kanta. "Ya dai?" Ya tambaye ta bayan ya zauna daga gefenta. "Kaina ciwo, yaya." "Oh, very sorry, ki watsa ruwa kafin ki yi alwalar, za ki ji sassauci bi'iznillahi. In ya so in gari ya waye sai mu je clinic a baki magani ko?" Kai ta ɗaga masa alamar to. Sai ya sa hannun shi ya taya ta ta miƙe tsayen, ya raka ta har bakin toilet. Sannan ya ce mata ta shiga. Nuni ta yi masa da towel, sai ya ɗauko ya miƙo mata da sauri don yadda ya ga idanunta yadda take buɗe su ma da ƙyar. Sosai ya ji tausayinta ya kama shi. Ƙarfe 8 na safe ya kai ta wani ƙaramin private hospital, aka duba ta aka rubuta musu magani. Kawai suka taho gida. A mota ya ce ta jira shi ya shiga wani babban chemist da ke kan hanya ya sissiyo magungunan da aka rubuta mata. Ranar Mahmud bai je ko'ina ba, ya zauna ya dinga kula da ita. Sosai yake ba ta kulawa ita, har yana ba ta dariya ma. Don ta daɗe da sanar da shi cewa ciwon kan ya daina, amma sam ya ƙi yadda. Motsi kaɗan in ta yi sai ya tambaye ta ko mene ne. Ranar da kansa ya tafasa musu indomie da rana suka ci, da dare kuwa ya ce ta shirya su je eatery su ci a can. Don ba zai iya girkin komai ba yanzun, duk ma bai fi exercise ba. Tima ta ce ya je ya ci ya dawo, ita kam ba ta cin komai yanzu. Mahmud kuwa ya ce dole sai ta je. Ta yi ta yi da shi ya ƙi barinta, har ta ce to ya je in ya so ya zo mata da nata, still ya ƙi amincewa. Sai ma ya ƙara da faɗin wai idan ya fita ba zai dawo gida ba sai 11 p.m. Ya ce in dai za ta iya zama a gidan ita ɗaya to shi kenan, sai ya tafi. Kar kuma ta kuskura ta yi masa complain idan ya dawo. Da gangan Mahmud ya faɗi hakan don ya san ta gwanar tsoro ce ita. Ai kuwa ya ci nasara. Don yana faɗin haka ta miƙe ta je ta ɗauko zumbulelen hijab ta sa a kan kayan da ke jikinta. Suka fita tare. Mahmud na ta cin abincin shi yayin da Tima ta riƙe spoon a hannunta tana ta juyawa tare da kallon abincin. Murmushi ne ya kuɓuce mata. Sai ta ɗago kai ta kalli Mahmud, sai kuwa suka haɗa idanu. "'Yan matan Daddy, ya dai?" Ya ce mata. Sai ita ma ta ce ba komai. Ya Abbas na tuna wallahi. Shi fa sam bai son cin abincin waje, ko yunwa za ta masa illa ne baya taɓa ci har sai ya dawo gida. Murmushin shi ma ya yi tare da faɗin Abbas zakin fama ba. Haka halinsa shi kam, ai kominsa yana da nasa tsarin. Hirar Abbas suka yi ta yi har suka ƙare cin abinci, inda Mahmud ne kawai ya ci. Tima ɗan cakula ta yi kawai, daga nan kuma sai suka wuce shopping store. Suka ɗan siyi wasu abubuwan amfani. Mahmud gidan mahaifinsa ya wuce da su, ba su samu Abba a gida ba. Ba su samu Abba a gida ba ma, sai dai anty na nan, sun same ta tana waya ne, sai suka yi zaman jiranta. Ji suka yi tana faɗin i lafiyanta ƙalau, ga su nan ma yanzun suka zo. Okay. Ta ƙare maganar tare da miƙa wa Tima wayar. Karɓa ta yi tare da faɗin hello. A taƙaice, duk da bata san waye a kan layin ba, amma sai ta tsinci zuciyarta da rashin son yin magana a lokacin. Daga cikin wayar ta ji wata murya da bata san ta ba tana faɗin "Baby, how are you?" Da ‘yar muryarta da haushi ya fara cikawa ta furta Fatima ce a taƙaice. "I know, I know na, don't worry." Bata bari ta ƙarasa jin me matar za ta faɗa ba ta cire wayar a kunnenta tare da miƙa wa anty wayar. A fakaice anty ta doka mata harara ba tare da ta bari sun lura ba, sannan ta karɓi wayar. Don a yanayin response ɗin Fatima, antin ta fahimci ba gaisuwar kirki suka yi ba, hakan kuwa sai ya sa ta ƙara jin haushi. Amma bata bari ya nuna a kan fuskarta da yanayinta ba. Sai ta Sai ta tsare da daidai natsuwarta a take. Tana karɓar wayar ta yanke kiran tare da ƙaƙalo murmushi ta ce, ga dukkan alamu dai amarya ta yi uwar ɗaki. Kin ga ko yadda ta damu kullum sai ta tambaye ki idan ta kira a waya. Ai dan ta yi tafiya ne ma, in ba haka ba na san da yanzu har kun saba ma da ita. Tun ranar da kuka sauka a gidan nan ta jikin mata. Tima baki ta taɓe lokacin da idanun anty ya bar kanta. A ranta ta ce, su uwar ɗaki manya. Shi ne har da wani ce min baby? Ce mata aka yi ni ina son uwar ɗaki ne momi na? Momi na ma ta ishe ni ni kam. Mahmud kuwa shiru ya yi kawai yana nazari, don kuwa ya san wannan uwar ɗakin ba ta gaskiya ba ce. Ba zai so ya tanka wa mahaifiyarsa magana a gaban Tima ba ne, don gudun wata rana kar kuma ya zamana shi ne da kansa ya ba da ƙofar raini ga mahaifiyarsa. In ba don haka ba da ya ce ba ya son wannan alaƙar, saboda ya san duk wani abu da zai tunkaro su ta ɓangaren anty to ba alkhairi ba ne, shi ya sa yake tsoro. Amma a zuciyarsa sai ya yi alwashin cewa zai tsaya tsayin daka don ganin ya ruguza wannan alaƙar tun kafin ta yi ƙarfi. Ɓangaren anty kuwa karɓar su ta yi ba yabo ba fallasa, suka gaisa tare da gabatar musu da abin sha a gabansu. Sai dai suna gama gaisuwar ta tashi ta shige ciki ta ce da su tana zuwa. Zaman kusan awa ɗaya suka yi ba anty ba labarinta. Mahmud da ya gaji sai ya ce mata ta tashi su wuce. Bai ko sake neman antin ba suka yi tafiyarsu, don ya sani sarai anty da gangan ta yi musu hakan. Tun ranar da Abbas ya bar garin Damaturu bayan ɗaurin auren Mahmud bai ƙara samun lokacin kansa na kirki ba. Har ma hakan sai ya zamana kamar taimako ne a gare shi da zuciyarsa har ma da rayuwarsa. Don sam bai samu lokacin da zai zauna har ya yi tunani a kan rayuwarsa da rabuwarsa da Fatima ba. Sai dai duk da haka 'yar walwalar da yake da ita yanzu babu shi ko kaɗan. Yana yin komai ne a yanda sabuwar rayuwarsa ta zo masa da shi. Salim ma kansa tun da Abbas ɗin ya sauka a wurin shi bai gane kanshi ba, kuma sam ya ƙi ya buɗi baki ya masa bayanin me ke faruwa da shi. Ya dai ce masa daga Damaturu yake, ya je ɗaurin auren sister ɗin shi. Tun daga nan bai ƙara yi masa wani bayani a kan hakan ba. Da yake Salim ya san halin kayan shi, sai ya ƙyale shi. Don ya san matuƙar Abbas bai yi niyyar yin magana ba to babu wanda ya isa ya sa shi dole. Don haka sai shi ma ya bar shi kawai ya ci gaba da abin da ke gabansa. To dama yaya lafiyar kura? Washegari ranar da ya bar Barrack 44 Kaduna, a ranar ko zama bai yi ba ogan shi ya wakilta shi zuwa wani taro a cikin garin Port Harcourt ɗin. Ranar Lahadi ne kaɗai ya ɗan samu ya huta, washegari kuwa rakiya ya yi wa ogansa zuwa Biu, Borno State, domin halartar wani taron buɗe wata makaranta a can cikin garin Biu, Nigerian Army Institute of Technology and Environmental Studies. Sosai hakan ya ƙara taimakon Abbas, don kuwa taron sosai ya maida shi busy man. Har ma sai ya ɗan manta da damuwar shi ya ajiye ta a gefe guda, ganin cewa saka damuwa a ranshi a yanzun tamkar yana kashe kansa ta baya ne, don kuwa cutar kansa kawai zai yi ba tare da ya samu ɗan taimako ba. Don idan har ya ce zai zauna ya yi tunaninta, yarinyar da ta riga ta tafi ta bar shi bari na har abada, to meye abin ɓata wa kansa lokaci shi kuma a kanta. Lagos. Mahmud duk wani ƙoƙari da ya san zai wanzar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninsa da matar shi ya yi ƙoƙarin ganin ya aikata shi. Duk da ma har yanzu bai ji cewa shi ma magidanci mai iyali ba ne, shi gani yake kamar wata ƙaddara ce ta sa su kasancewa a tare. Amma hakan bai hana ya ba ta dukkan kulawar da ya dace ba, ko don kasancewarta matsayin matarsa da jama'a da dama suka shaida. Sannan kuma ƙanwa ce mafi soyuwa a zuciyar shi. Abu ɗaya yake ɗaure masa kai, yanda a kowane dare sai yanayin Fatima ya canza. Ya kasa fahimtar inda matsalar take tasowa. Ya ma rasa gane me ke yawo a kanta ne har yake sa ta lalubarsa a kowane dare, bayan shi hakan ko kaɗan ba ya gabansa. Ranar da suka cika 16 days da aure, a ranar an yi ruwan sama sosai kuma duk ruwan a kansu ya ƙare. Don Fatima duk ranar da ta ga za a yi ruwa ya sauko take fara shirin shiga ruwan. Shiri za ta yi cikin riga da wando marasa nauyi. Inda za ta yi shirin wasan ruwa sai ta rufe kanta da shower cap. Da farko Mahmud ƙin barin ta yi, amma da ta ringa roƙonsa dolensa sai da ya amince ya bar ta. Daga baya kuma sai ya fara taya ta shiga ruwan. Tun daga lokacin bai ƙara hana ta ba, ko don lura da ya hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke matuƙar sa ta farin ciki. Sai ma su shirya dukkaninsu su shiga ruwan suna ta juyi suna dariya.
Wataran kuma su kama hannaye su yi ta juyi a ruwan suna tsalle-tsalle kamar ƙananun yara. Mahmud da kanshi ya fara mamakin kanshi da irin kayan da take sawa su fita wasan ruwan da shi. Shi kaɗai ma abin kallo ne. Sau da dama yana mamakin kansa yanda yake ganin Fatima a kowane irin yanayi, amma bai taɓa jin wani sauyi tattare da shi ba. Sau da dama yakan tsaya ya ta kallon yadda kayan jikinta suka manne mata, suka bayyana dukkan surorin jikinta sanadiyyar ruwan saman da ya jiƙa su. A wannan lokacin kowane irin ɗa namiji ya ganta sai ya ji wani abu ransa da jikinsa ko da kuwa yaya yake. Amma ga mamakinsa shi bai taɓa jin wani canji a jikin shi game da hakan ba. Da farko abin baya damun shi don ya ɗauka ko rashin ɗaukar auren nasu a matsayin aure ne ya kawo hakan. Amma daga baya abin sai ya fara damunsa. Shi kansa ya ji yana so ya ji wani sauyi tattare da shi, amma sam ya rasa dalilin hakan. Tsakaninsa da ita sai dai kallo da ido and nothing more. Exactly that day, kamar yadda Fatima ta saba yi masa hakan ta zuwa yanzu ma ya fara sabawa da yanayin nata. Ya fahimci kawai hakan take, ba wai rigima ba ne kawai ko wani abu daban. Saboda tun ranar da ta fara yi masa irin wannan, daidai da rana ɗaya ba ta taɓa fashi ba. A kullum sai ta lalube shi, tun baya kula ta har ya fara taimaka mata. Wasu lokutan yakan yi romancing ɗinta duk don ya taimaka wa yanayin nata da ke ciki, ba wai don yana jin daɗin hakan ba. Cikin sa'a kuwa sai ya ga bacci ya ɗauke ta. Bayan hakan wataran kuma idan abin ya faskara baya sanin lokacin da yake fara jero mata addu'o'i ma. Da ikon Allah kuwa sai ya ga ta yi lagwas ta yi bacci tare da jero ajiyar zuciya a cikin baccin. Idan da rana ne kuma kamar ba ita ba, sam ba za ma ka ce ita ce ke neman sa a rikice da dare ba. Na yau ɗin kam ya sha bamban da na kullum don kukanta ne ya tashe shi a bacci. Kuka take sosai tana danne cikinta tare da takura kanta guri ɗaya. Tana shiga jikin shi, ko da ya nemi ya mata kamar yadda ya saba ɗin, sai ta nuna masa alamun ba haka take so ba ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.